Malam, me zai dinga yi na ji zuciyata ta kasance cikin tsoron Allah da kusanci da shi? Bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da musamman abubuwa guda hudun nan: yawan karanta Ƙur'ani da bin ma'anoninsa. Ba abin da ke gyara zuciya irin Alƙur'ani. Qira'atuhu wat tadabbur wal amal. Alqira'atu wat tadabbur wal amal shine Allah ta'ala ya ce yatlunahu haqqa tilawati. Kun san haƙƙa ɗin guda uku ne: akwai haƙƙa tilawatihi, akwai haƙƙa tuqatihi, akwai haƙƙa jihadihi. Allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, ya allazina taqullaha haqqa tuqatihi wajahidu fillahi haqqa jihadihi. To, haqqa tilawatihi shine akwai tilawatul huruf, akwai tilawatul faham, akwai tilawatul amal. Ƙur'ani kawai ba karatu ake ba. Bayan ka karanta, sai ka shiga layin fassara da sanin ma'ana. Bayan ka shiga layin fassara da sanin ma'ana kuma, sai ka shiga layin aiki. Amma karatu kaɗai, ko ka fi kowa iya ƙira'a, in dai ba ka san fassararsa ba, ba za ka amfana ba. Haka kuma in ka san iya ƙira'a, ka iya fassara, amma ko ba ka aikatawa, nan ma baka amfana ba. Da haka Ƙur'ani sai da rukunai uku ne: alƙira'atu wal fahamu wal amal. Yadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Abu na biyu, karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da ke koya wa mutum ka ji kana son Allah da manzansa irin ka karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato jiya ina karanta kissar sahabbai da suka yi hijira zuwa Habasha, su 83 maza, 18 mata suka tashi. Da na duba a map, sun yi tafiya ta fita kilomita 1000 a ƙasa. Sahabbai 83 maza, 18 mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su gudu saboda an matsa musu da duka da zagi da kisa da ɗauri da azabtar da su da wuta. Kuma duk duniya ba gwamnatin musulunci a lokacin, sai dai mai ɗan dama-dama. Sai ce ga wani sarki a ƙasar Habasha, na ji labarinsa. Annabi sallallahu bai taɓa zuwa Habasha ba, sarkin Habasha bai taɓa zuwa Madina ba, bai taɓa gana annabi, bai taɓa ganinsa ba. Amma labari yake kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Kirista ne amma mai adalci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki amana har da yarsa, ya ce su je can ƙasar su zauna har sai gari ya lafa. Da mutanen Makka suka ji labari, sai suka ce, wannan sarkin me yake so? Aka ce yana son fatu, yana son zabarjadi, yana son ɗinkuna masu kyau. Sai aka yi masa ɗinkuna, aka samu fata aka jeme, aka kuma haɗa masa zabarjadi, aka je aka kai masa a matsayin cin hanci da rashawa ya koro sahabbai. Kuma kafin su shiga wajen sarkin, duk suka bi 'yan majalisarsa da malamansa, suka ba su nasu na goro, suka ce idan muka shiga muka ce mutanen banza ne, ku ce haka ne, dan sarki ya zugu ya fitattake su. Da Ja'far ya fito, suka haɗu da sahabbai, aka ce ga Amr bin al-As da shi da abokin tafiyarsa sun zo daga Makka, sun gana da sarki, kuma sarki ya ce sahabbai su zo gobe. Sai sahabbai suka ce, to yanzu ina za mu sa kanmu? Mutanen nan mun baro garinmu, mun baro ƙasarmu, mun bar su, ba su ma ƙyale mu haka ba, sai sun zo sun sa an kore mu a ƙasar da ba tasu ba. To in sarkin nan ya kira mu, me za mu ce masa? Jafar ya ce abinda Allah ya ce da manzansa, ko ya bar mu ko ya kore mu. Da aka kirawo su, duk sun gama ba da cin hanci a fada. Sarkin Habasha yana zaune. Sai Amr bin As ya ce, ya kai wannan sarki, waɗannan mutanenmu ne, sun fita daga addininmu, ba su shiga naka ba. Ka ji haɗa rigima. Sun zo da wani addini na biɗa wanda baka san shi ba, mu san shi ba. Sun saba wa iyayensu da ƴan uwansu da danginsu, sun ɓata mana gari, kai ma sun zo su ɓata ma gari, da ka kore su. Sai ƴan fada suka ce a kore su, saboda duk sun karɓa da daddare, duk sun karɓi cin hanci da daddare. Suka ce a kore su. Sai sarki ya ce, a ni ko ba haka nake ba, sai na ji daga mutum kafin na kore shi. Kai, ku zo ku gaya min me ya faru. Suka ce aka wannan sarki, Dukanmu da su muna bautar gunki, muna kashe 'ya'yanmu, muna shan giya, muna kaza. Suka bar laifukan da ake a zamanin, suka ce sai Allah ya aiko mana annabi. Mu muka yarda, su suka ƙi yarda. Shi ne asalin faɗa. Ba wani abin da muka yi musu. Da ba ma zumunta, ya ce mai zumunta. Muna shirka, ya ce a bari. Shikenan muna yi, ba sa yi. Shine suka sa mu a gaba, suka yi ta kashe mu, suka yi ta cin mutuncin mu. Annabinmu ya ji labarin kana da adalci, ya turo mu gurinka. Ya sarki ya ce to ku je ku zaman ku a ƙasata. Kai, ina kayan nan da aka kawo? Aka ce ga sai ya ce ku ɗauki kayan ku, ku ɗauki fatar ku, ku ɗauki kayan ku, ku tafi. Waɗannan baƙin sarki ne a sana a gari, duk wanda ya taɓa su ya taɓa sarki. Sai Amr bin As ya ce a da sauran rigima, bari in ƙara ziga shi. Sai sake zuwa da daddare ce ranka ya daɗe, akwai wata matsalar. Yace sun faɗi wata mummunan magana akan Annabi Isa, in ka ji ta ba za ka bar su a garinka ba. Sarki ya fusata, ya ce to a kawo su gobe da safe. Aka aika musu, ku zo, har yanzu magana bata ƙare ba. Sahabbai suka ce oh, mun shiga, mun shiganga, mutanen nan ba su ƙyale mu ba. Aka ce Ja'far, in an je me za a ce? Ce abin da Allah ya ce. Muna da wata magana ne? Mu gaya masa wanda Allah ya ce akan Annabi Isa, ko ya ba mu ko ya kore mu, ba mu da wata matsala. Da suka zo fada ya ce kai, me kuke cewa kan Annabi Isa? Suka ce abin da annabinmu ya kawo mana daga Allah. To me Allah ku ya ce akan Annabi Isa? Sai ya karanta masa suratu Maryam, ana fassara masa sai hawaye ya barke wa sarki. Sai ya ɗauki tsinke ya ce wallahi a iya sani na da iya sani na da addinin nan baka ƙara komai akan abin da na sani game da Annabi Isa ba. Sai malamansa suka fara nuku-nuku, ya ce ko kun yi nuku-nuku kun san Isa ba ɗan Allah ba ne. Ya ce saboda haka ku tafi ku je ku yi zaman ku a ƙasata. Waɗannan malaman sai suka yi suka jiga wani sarkin, suka ziga wani sarkin ya yi masa juyin mulki tunda ya goyi bayan barin sahabbai a ƙasarsa. Sai kira sahabban ya ce musu to za mu yi faɗa da wani yanzu ya mun tawaye, ni na ba ku masauki, ku je bakin ruwa ku zauna, idan kun ji na yi nasara ku dawo ku ci gaba da zaman ku, in an yi nasara a kaina to ku yi gaba kuma ku tafi wani gurin da Allah zai ba ku mafita. Sahabbai suka ce muka zo muka zuzzuba kayan mu akan jirgin ruwa, muka tsaya muna ta addu'a, Allah wannan sarki da ya ba mu mafaka, Allah ka bashi nasara akan makiyinsa. Ana can ana ta faɗa a cikin gari, su kuma suna can kan ruwa suna jira su ji sakamakon faɗa. Sai suka ce to yanzu ya za mu gane shi ya nasara ko ba shi ya nasara ba? Mu tura mutum ɗaya. Sai aka ce ga Abu Ubaidatu bin Jarrah. Sai suka hura wa fata, suka hura mata iska, suka ɗaura masa a ƙirji, ya hau ruwa ya iyo, ya sauka ya je shiga garin. Ya je ya ta jira, ya ta jira har sai da aka gama yaƙi. Wannan sarkin da suka yi wa addu'a Allah ya bashi nasara ya buge ɗan wancan ɗan tawayen, ƙasa ta koma garau. Sai taho da gudu yana musu albishir, yana ɗaga musu hannu cewa su sauko, ya Allah ba wannan sarkin nasara. In kana karanta tarihi ko ina ka ɗauka sai ka ji yana ƙara maka imani. Saboda haka abin da ke ƙara mutum imani, karanta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Sannan abu na uku, ka azkar da addu'o'i. Yawaita azkar da yawaita addu'o'i yana ƙara wa mutum imani da Allah. Sannan karanta littattafan irin su Siyar A'lamin Nubala, ga tarihin manyan malamai da yadda suka rayu, manyan masu kuɗi da yadda suka rayu, manyan masu mulki masu tsoron Allah da yadda suka rayu, ka ga makomarsu. Sannan ka duba kangararru, ka ga makomarsu. Duk wanda zai kangare wa Allah, ya kangare wa dokar Allah, kaga baya yin makoma mai kyau. To wannan kadai sai sa ka kuma kai ta addu'a. Malam, al'ummar ƙasa da yawa an shiga zargin juna tsakaninmu da shugabanninmu, muna cewa laifinsu ne, suna cewa laifinmu ne. To matsalar a ina take malam? Idan haka ne mai kasancewa laifinku ne, laifinsu ne, laifinmu ne, laifin waye? Allahu alamu. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa. Dangane ga wanka na farilla ko na sunna, idan mutum bai yi alwala ba, niyya kawai yayi sai ya wanka, babu laifi? Haka ne. Akwai sifatu ijza'in, akwai sifatu kamalin. Sifatu kamalin, in kana son cikakken wanka mai kamala, ka kawo ruwa ka aje a gabanka, ka karkatar ka wanke hannunka sau uku, sai ka wanke gabanka, sai ka sake wanke hannunka, sai kuma kai kurkurar baki, ka shaƙa ruwa ka face, Ka wanke fuska, ka shafa kai da fatun kunnuwa, ka wanke hannu, ka wanke kafa, ka yi alwala. Sai ka dawo kai kuma ka wanke shi sau uku da ruwa, duk nan zuwa wuyanka, duk ka raba zuwa nan wuyanka, ka tabbatar ko ina babu lum'a. Sai ka sako kafaɗar dama cikin hammatarka har zuwa ƙarƙashin tafin ƙafarka. Sai ka dawo ɓangaren hagu, sai ka zuba ruwa a bayanka, ka ci cuɗa, ka wanke gabanka, shikenan. Sifatu kamal kenan wanda aka fi so. Na biyu kuma anniyatu wa ta'amimul jasad bil ma. Dama kana da bahon wanka, ko kana da shaya, ko kana da swimming pool, ko a bakin kogi kake da janaba a jikinka, sai kawai ka ce bismillah, kai alkafura, ka faɗa ruwa. Kenan. In ka faɗa ruwa kai nutso, kai findin findin, sai ka fito, ka gama wanka. So abin da ake so, ka yi niyya, kuma ko ina a jikinka ruwa ya taɓa, shikenan ka yi wanka. Wannan na farkon ya fi lada, saboda shi ma dai ƙarshen an dai gama jiki da ruwa ne, amma an yi shi filla filla, an yi shi daki daki. Wancan kuma dafa duka kai gaba ɗaya kai, yawwa, gaba ɗaya kai shi. To shine bambanci tsakaninsu, amma kowanne ya yi, amma na farkon ya fi lada. Malam, ya halatta bayan sallar asuba a yi nafila ko sai rana ta fito? Gurare shida ba a nafila. A karatun Muwaɗɗa mun karanta waɗannan guraren guda shida da ba a nafila. Na farko, bayan asuba har sai rana ta fito. Na biyu, bayan la'asar har sai rana ta faɗi. Na uku, 12 rana daidai haskenta ya tsaya a tsakiya, bai nan ba bai nan ba, nan ma ba a nafila. Sannan daidai rana za ta fito ba a nafila. Daidai za ta faɗi, wannan kan kusurwar fitowarta ba a nafila, kusurwar faɗuwarta ba a nafila. Kaga biyar kenan. Sai bayan ka yi sallar raka'atul fajari, ka zo masallaci, zaka iya yin tahiyatul masjidi. To in ka yi tahiyatul masjidi liman bai iso ba, ba za ka ce to bari in tashi in ta nafila ba, nan ma ba gurin nafila ba ne, sai dai kai ta zikiri ko ka ɗauko mushafi kai ta karatu har zuwa lokacin da liman zai fito. To wannan shine lokacin. Malam, idan ina waya da budurwata sai da ji menene ya fito, to kai ne ka jawo kanka ai. Ba sai ai maza ɗaura aure ba, za ka yi ta waya kuma bayan gashi ka kamu ka matsu. Kawai ka je a ɗaura muku aure. Dama mu ba ma son dogon zance. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce walam ara limutahabbaini mithla zawaj. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ban ga wani abu da ya dace ga masu ƙaunar juna ba irin su yi aure. Jan lokaci shekara 6 ana neman aure, wallahi matsala ne. Baka tanadi kuɗi ba, baka tanadi ilimi ba, baka shirya ba, baka da gidan aro, baka da gidan haya, baka gina naka ba, baka da cikakkiyar sana'a, kuma ka fara yin budurwa. Ai budurwa ce ya kamata ta zamo a ƙarshe. Sai an yi shiri, an yi tanadi, an yi kintsi, an shirya, sai kuma ka ce ina ya mai hankali. Amma baka da komai ka fara zance. To irinsa ne za ka ga mutum ya shekara 6, 7 yana wa yarinya hidima, sai late comer ya zo a shirye. Allah duk sai ya buge ku ya wuce, sai bubbuge ku ya wuce, dama baka shirya ba. Shi kuma zance, hikimar yin zance don a gane halin juna ne kafin a yi aure. Mafi yawan masu zuwa zance ba san hikimar ta sa ake zuwa zance ba. Ba ana zuwa zance ne don kai mata ƙarya ba, ba ana zuwa zance ne, ana zuwa zance ne don ma ka fahimci halinta, ka gane ta. Ita ma tana son ta gane ka. In kai sallama sai ta ƙi fitowa kamar awa ɗaya don ta ga kai mai fushi ne. In ta zo sai ta ƙi kawo maka tabarma, ta baka a tsaye don ta ga kai mai juriya ne. Sai ta ɗauko macijin roba sai ta jefa maka don ta ga kai jarumi ne. Sai ta roƙe ka kuɗi don ta ga kai mai kyauta ne. To irin waɗannan abubuwan duka saboda in an shiga ta san wa ta aura. Kai ma kana auna ta, kana auna ta, kana ga tana da ƙarya, tana da cin amana, tana yin kaza, tana yin kaza, saboda ka san wacce za ka auro. Amma duk sai a tsallake waɗannan abubuwa kawai, duk sai a rurrufa, a rurrufa, a yi aure. Daga baya sai ka ji mutum ya ce wallahi ni ban san haka take ba. Ko ta ce wallahi ni malam wallahi ban san haka yake ba. To ya aka yi biki san haka yake ba, me amfanin zancen da ake? Ai dan ki san yadda yake ne, shi ma dan ya san yadda kike ne. To an tsaya ana ma juna ƙarya, an ki a binciki juna, a fahimci juna, a fahimci halaye da ɗabi'u, nan zaka gane tsaftar mace.
Wata ran ba ka gaya mata, sai kawai ka faɗo gidansu. In kaga ta fito nan take, to dama kullum mai tsafta ce. In kaga an yi awa 1 ba fito ba, to wanka ake yi da gyara jiki da makeup da sauransu. Shi yasa Abdullahi Jabir yake cewa in zan yi aure sai in makale a inda ita ba ta gani na, ina ganin ta don in ga yadda take a hakikaninta, realitinta. Amma an kace za ka zo, to duk wani mummuna abu ba za a yadda ka gan shi ba. To wannan shine amfanin zance. To ka gan ba a yi wannan ba, dole a ja dogon zance, a yi ta ƙarya, a yi ta ƙarya, a yi ta ƙarya, wani abu ya ta fita. Saboda haka dole a samu matsala. Malam, ina aiki a supermarket na menene, sai daga baya suka fara sayar da giya da naman alade. Malam, ya halatta na ci gaba da aiki a wajen waɗannan ko Chinese ya ce ko menene? To ka san dai giya da naman alade ba sa cikin abin da shari'a ta yadda, kuma bai kamata kana yin aiki a inda ake sai da giya da naman alade ba, sai dai in bai shafi ɓangaren ka ba. Kamar guri ne yake da ɓangarori da yawa, ɓangaren aladen da ɓangaren naman jakin ko naman aladen, ba ɓangaren babban kamfani ne da yake hulɗoɗi da dama. To kagan ba ɓangaren aladen ka shigo ba daban, amma in aladen shine aikin da giyar, to kaga wannan baka da aiki. Saboda sai da giya da sai da alade duk haramun ne, cin su haramun ne, ta'amuli da su haramun ne, sai da su haramun ne, kasuwancin su haramun ne. Wani mai hotel da muka kira shi muka ce an ce ana ganin giya a hotel ɗin kai, ci ni ta wai an ce ana ganin giya a hotel ɗin kai, ce ni a'a. Aka ce to me ya kawo? Ita su suke zuwa da abasu. Ma'ana shi ba zai siyan maka da giya ba, ba zai siyan maka da naman alade ba, amma ka zo da abinka a jaka ba zai ce kuma kakka shiga ba. To an yi ba yi ba. Ci to ai mu kaga yanzu mun zo za mu ga giya a hotel ɗinka, kai ka siyan musu, su suka zo da ita. Kamata yi tunda ka san doka ta hana sai da giya da shan giya da sarrafa giya a Kano, in mutum ya zo da jaka ya cike maka ba giya a jakarsa, in mun kama giya sai mu tafi da shi, kai mu ƙyale ka. A cikin fom ɗin da zaka ba mutum, ai duk hotel muka je Abuja muna gani har sai an karɓi ma wasu taron passport ɗin mu kafin a ba mu ɗaki. Sai an ɗauki passport ɗinka an je an yi photocopy, sai kuma wasu ma sai ka fito da katin ɗan ƙasa an cike kafin a baka, an baka wani form ka cike kafin a baka ɗaki. Me yasa ba za mu irin wannan a Kano ba? Duk wanda ya zo a cikin form ɗin a rubuta masa cewa a Kano ba a shan giya, a Kano ba a cin alade. In ya yarda ya karɓi hotel ɗin, bai yarda bai tafi. Idan ya zo da giyarsa a jaka a ɓoye, bayan ya rubuta cewa ya san ba a shan giya a nan, ba a sai da ita, sai aka samu labari aka kama shi, kaga kai hotel bai shafe ka ba, shi za a tafi da shi. Saboda kai ka ba shi ka'ida ba a sha maka giya, ba a sai maka da alade. To wannan shine. Shi sa wata ran masu sana'ar ko ka ce ka ai kaza sai an yi, tunda ba kai za ka yi da kanka ba. To wannan kuma yana magana ne akan aje alƙur'ani, ina ya kamata aje ƙur'ani. Wato inda ya kamata aje ƙur'ani, kamata ya a dinga yi musu. In kuka shiga masallacin Makka da Madina za ku ga ana yi musu kanta. Nan ya kamata ku zo ku yi mana kanta, duk sai a mai da su can. Ai kanta ko a nan ko a nan. In akwai wani kafinta da zai mana ta ɗau fi sabilillah, ya zo ya mana kanta ta can. A shi kafintan zai aikin fi sabilillah, wani kuma sai ya siyo katakon fi sabilillah, sai ya kanta a can. Saboda yana ga kama ana saka ƙur'anai a nan kan mumbari kuma a taka mumbarin, kuma ƙur'anin yana ƙasa. To kaga ai yadda za a ware abin sai a yi kanta. Sai a yi mai murfi. Ana yi mai murfi a kantar. Akwai akwatin da ake mai murfi. In aka yi mai murfi sai a dinga kullewa. Ranar da za a buɗe sai a buɗe. Dama mu ma masallacin mu an je dan kwashe mana ƙur'ani, an cire mana fankoki. Kaga ɓarawon ƙur'ani, ɓarawon fankoki suka murɗe ta wani guri haka, suka shigo suka ciccire fankokin, suka ciccire, suka kwashe ƙur'anan kan famfon masallaci da a ciccire.
Matasa ne ba aiki, ana son a riƙe waya a zuba data, kuma ba kuɗi, da haka dole a cire kan famfon masallaci, a ɗebi ƙur'anai a je a fansar da su da arha. Duk da mun rubuta wannan waƙafin na fi sabilillah, ka karanta a nan ka bar shi a nan, sai ya goge. Eh, ɓarawan takalmi ko? Eh, dama kuma kuke aje takalman ku a can. An ce kowa dinga shigowa ya dinga zuwa da leda, ka dinga sa takalman ka a gaban ka. Shi dama ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka zo masallaci ka duba ƙasan takalminka, in ba najasa ka shigo da abinka, ma'ana ka nemi leda ka saka shi a ciki. Har masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam raba leda ake a bakin masallaci. Maka ma an zaka shiga leda, ga gurin leda nan, sai ka cire leda ka saka ka ɗaure ka aje a gabanka. Saboda in ka shiga tana watakila ba ta nan zaka fito ba. Wani kuma ya ga takalminka nasa ya bata sai ya sa naka. Wani kuma ya ga naka ya fi kyau sai ya bar nasa tsofaffi sai ya sa naka sababbi. Yana sana kuma. Na'am? Akwai kama ma, wasu lokutan kama ne kuma. Ya ga nasa ya kama da naka sai ya sa ya tafi. Amma da wuya ka ga mai kama ya sa tsoho ya bar sabo. So da hakan aka yi wannan kanta mai gilas mai buɗe a rufe mai mukulli. Shikenan sai a sa su a gefe, kaga ba sa ƙarƙashin nan, ba sa can, ba sa can. In lokacin da za a yi karatu sai a buɗe a ɗaɗɗauko a ba mutane. In sun gama sai a rufe. In kuma an ga ana kwashewa ma sai a daina kawo alƙur'anin. In so kowa kawai dinga zuwa da nasa in zai karanta. To ana kawo ana ta siyo, wasu siyo su kwashe. Kaga sata ta zama har da alƙur'ani. Ka ɗauki ƙur'ani ka fitar da shi ko tsoronsa ba ka ji. Aba. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika.